To wanda zan iya tuna sosai wanda ta tada hankali sosai wannan duniya ne kakaf gaba ɗaya, shi in ce tsakanin Malam Munir Adam Koza da kuma Malam Musa Yusuf Asadus Sunna.
Sarki Zaki, bari in fara da wannan suna naka. Wai a ina ya aka yi ka samu wannan suna ne, Sarki Zaki? Ba mamaki da dama daga cikin masu bibiyanka za su so su san yadda aka yi ka samu wannan suna.
To wannan suna Sarki Zaki dai ina gani ya fara ne da farko a Zaki tun muna gida. Ina gani akwai lokacin da ya sunan shi nan, Allah ya masa rasuwa, mai suna Alhassan Balan Bala. Tun muna ɗan ƙanana, shi dai babba ne da muka da san shi. Ya nemi kujera na sarkin samari na unguwarmu daga Dakuma, daga Ghana.
Haka.
To ya zo ya kai lokacin da na gani muke wasan hawan doki, wasan sallah. Shi ya nemi in zauna madadinsa lokacin akwai ɗan wani rikici.
Haka.
To tun wannan lokaci na gani wannan suna Zaki Zaki ya zauna. To akwai lokacin da muke program kuma akan social media, lokacin duk ana use Zaki MKK. To suna sarkin da ya zo ya karu a kai shine lokacin da muke program kan social media, that was 2015. To muka yi lokacin muka yi video da malluma muna zuwa mu saka ne. To shi wani pastor ne daga ƙasar Ghana, shahararren pastor ya zo yi magana akan addinin Musulunci, wanda da na neme shi ya zo ya fahimtar da mu abin da yake faɗa saboda maganar ta tashi ta tsaya sosai, da ke kamar maganar tashin hankali. To zuwansa da ya zo shi aka nemi aka hack account ɗinmu, aka yi blocking ɗinmu. To ya kamata muyi creating ɗin sabon account.
Account.
To muka sa Zaki ba su a ɗauka. To shi ita mai ɗakina ta nemi in ƙara wannan sarki a kai. Na ƙara sarki a kai za mu samu. To ko muna yin haka ko shi muka samu sabon shafi, shi wannan suna Sarki Zaki ta zauna.
Shi ne sunan ya bi ka yanzu, don ba a ce ma Sarki Zaki ba, ba a gane ka.
Ba gane ne, haka ne.
To shikenan. Kana yin shirye-shirye da dama waɗanda suke ɗaukar hankula a ƙasashen Najeriya, Nijar, Chadi da dai sauransu. Me baka ƙwarin gwiwa ka ga cewa ya dace ka yi amfani da shafukan sada zumunta ka riƙa watsa shirye-shirye masu amfanarwa?
Eh, wannan dai tushe ne ina gani ta fara ne a ƙasar kamar kan da muke magana tun ina ƙasan Jamus. A da social media kana ganin waɗanda suke zuwa suke karatuttuka ya zama na cewa kamar batun gaddama ne kawai. Kuma wanda aka fi sani suke zuwa kan social media suke karatu su ne malluman Izala. Suke yawan zuwa suke karatuttuka. Shi yasa in sun yi magana sai ka ga maganan ta zama babban magana akan 'yan ɗariku da 'yan Shi'a da sauransu. To ni kuma ina yawancin mu'amala da kowa a wannan lokaci, sai ka ga a wannan a zo ana zage-zage uwa ka uba ka akan social media. To wurin shi ai da yake nima ina yawan zuwa da kowane malluma da muke mu'amala da su a zo ana fahimtar da jama'a. To wurin shi na samu idea nake gani a'a, in dai wannan zai yi magana ko maganansa ta zama babban magana, shi a zo a bar waɗanda suke maganan shi ana zagin manyan malluma ko manyan malluman nan iyayen wasu ne. To why not in zo in dai na kira shi ƙasa na tambaye shi yana fahimtar da ni. To why not in fara zuwa da shi in kawo ɗayansa da yake gaddaman cewa abin da yake faɗa ba hakan ba ne in shi ne bai gane ba. In fara zuwa da su a zo a fahimtar da juna. To kaga irin haka, ire-iren haka ya sa muka fara zuwa da yawancin malluma. Wannan abin da kake faɗa ake gaddama, to zo ka faɗa gaban shi wannan malamin da ya zama da malamin Shi'a ko na ɗarika, faɗa a gabansa zai baka amsa. To inda tushen wayannan ababa ya fara kenan saboda yawan gaddame-gaddame da kuma zage-zage, a ajiye wayannan zage-zagen inda muka fara kenan.
To ba lalle ba ne a ce ka gamsar da masu bibiyarka domin ko ni kaina Na ga waɗansu suna zargin ka da haddasa rikici tsakanin malamai na Najeriya. Me za ka ce?
Eh, yawanci kaga fahimtar wasu mallumma ne cewa ana haddasa rikici, amma fa ana ganewa. Saboda yawanci kana ganin akwai waɗanda ba su yi karatu sosai ba, akwai waɗanda kuma suka yi karatu kaɗan. Sa'an nan waɗanda aka fi cuta su ne waɗanda ba su yi karatu sosai ba. Saboda malami ne in yana son ya kafa daulansa, in malami na son ya kafa daulansa, shi ya nemi wasu ayoyin da ya kama da shi, abin da ya cancanci ya yi, amma ya san ba muhallinsa kenan ba. Shi yasa waɗanda ake ganewa sosai, in an zo an haɗa su biyu, ko da shi wannan malami baya son ya sauka ƙasa, shi ka ga yana bijiro da ababen da zai iya defend ɗin kansa. Amma mabiya masu lura, saboda ana iya yi program kaga mutane 10,000 an duba, amma ka ba wa program ɗin sati ɗaya, sati biyu, shi ga miliyan 1, miliyan 2. To kuma in ka duba comment kana ganin a an gane, amma shi malamin sha ga maybe gaddama yake yi, amma mabiya an gane, an gane. Shi yasa wa'annan ababa wa'anda ake control ɗinsu, shi ka ga a'a, su ma suna ganewa. Ashe malamin nan da muke ganin ababen da yake faɗa, ashe selfishness yake yi.
Wato son kai.
Eh, na'am. Shi yasa kaga in zaka duba a da, kaga mabiya 'yan Boko Haram an same su da yawa. Kaga malami da yaransa da kowa suna gida, amma yana iya cusa ma wasu wani akidar da shi malamin ko zaginsa aka yi, wani zai iya kisa ma kanshi. Ko da ma an kashe wanda yake, shi yana ganin shi jihadi yayi, aka kashe shi. Amma a'a, wa'annan ababen da ake yi, wa'anda ke cewa gaddama gaddama ake yi, a'a, ko a dan su mabiyan suke interest, ba suna yi saboda Allah ba ne. Suna interest ne akan mabiyansu, suna ganin ana rage musu mabiya. Shi yasa kake ganin, amma in malami kaga an ba shi dama ana kawo shi, yana ganin cewa shi ma zai samu karin mabiya. A da fa zagin ka yake, a da fa yana cewa kana gaddama, amma shi a yanzu bai da wani masoyi shi kai.
Haka.
Yasa muna yawan ganin irin ababa haka.
To, ko za ka iya tuna hirar da ka taɓa haɗawa tsakanin malami da malami wadda ta fi caza maka kai?
Eh, wanda na tuna suna, to wanda zan iya tuna sosai, wanda ta tada hankali sosai wannan duniya ne kakaf gaba ɗaya, shi in ce tsakanin Malam Munir Adam Koza da kuma Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, kan zance da suka zauna kan maganar Salatul Fati. To in ka ga wani ya zo yana wannan zance yanzu, a'a, ba ɗauke shi serious a kaman da ba. Kaga a da, kaman kan da na gaya maka, malluman Izala su aka fi sanin su akan social media suke karatu. Amma malluman ɗarika ba sa yawan fitowa saboda suna ganin kamar a'a, ba daidai ba ne malaminsa yana nan raye, shi an zo an malamin shi in ba wato in yana yi wurinsu kamar karambani ne. To gaskiya akwai ɗan uwa Malam Garba, makusanci ne sosai kuma almajiri ne gidan Sheikh Dahiru Bauchi. To ya bari muka nemi izini wurin Sheikh Dahiru Bauchi, don Allah irin matasan malluma ya kamata suna fitowa, ba rashin kunya ba ne, a'a. In sun zo suna amfanarwa ba rashin kunya ba ne. To kaga inda muka fara samun su kenan. To wanda aka zo aka yi muke yin shi muka samu dace. Saboda a da in ka ji an ce maka Shi'a, kowa gudun, ko ni zarge su, ko ni gudun su nake a da. To amma fito wanda ake tattaunawa shi muka fahimci hantsi ne leka gidan kowa, kowa na da shi ma nashi tuguman da ake masa a cikin akidunsu. 'Yan Shi'a ana tuguman su suna zagin sahabbai, ashe ba su duka ba ne. Ashe yesu su ma suna faɗa da juna kan masu zagin sahabbai, wanda suka yarda, akwai wayanda ba su yarda da haka ba. In ka zo ta ɗarika, akwai wayanda suka mai da kansu wai kowa Allah ne, 'yan hakika, wayanda 'yan ɗari kuma suna faɗa da su. Hakan ka je ta ɓangaren Izala, akwai wayanda suka yarda a aikin Boko Haram, jihadin yaƙi, yaƙin da ake, kisan da ake yi, su sun yarda da haka. Shi yasa hantsi ne leka gidan kowa. To zama na biyu kuma da shi ma ta fi tada hankali sosai shine zaman Malam Musa Yusuf Asadus Sunna Da Sheikh Sidi Bashir, malami ne daga Najeriya amma yana zamansa a Iraki. Akan zance na auren mutu'a da ake yi. To kaga wayannan mukabala biyu, an yi mukabala da muka yi, ina gani zai kai kusan 100.
Akan wannan maudu'in kawai?
A'a, muƙabalolin da aka yi.
Idan aka haɗa a jumulce kenan.
Amma wannan muƙabala biyu ita ne wanda ta fi tada hankali sosai. Amma kamar shi na Malam Musa da Sheikh Munir, ina gani so ɗaya aka yi aka fahimta. Amma kaga shi na auren mutu'an nan an yi sa ina gani akalla zai kai so bakwai sannan aka fara samun fahimta.